Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai suna Love Story Hausa Novel TV. Yau ma muna tafe da littafinmu mai suna Zama da Kishiya, wanda marubuciya Fido ta rubuta, tare da ni Binti Umar, wato ɗiyar Umar, da zan karanto muku. Yanda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Zama da Kishiya kashi na ɗaya. Kishiya fa kika ce, kishiya masifa ce, kishiya bala'i ce. Ke kishiya har kisa fa take yi Falmata. Kuma ki ce kishiya za a miki hankalinki kwance? Eh mana Samira. Ya na ga kin wani tada hankali don kin ji na ce za a mun kishiya? Tab, ai dole na tada hankali na Falmata. Wallahi kishiya abun tsoro ce. An mun ba so ɗaya ba, mu kwashe da daɗi ba. Shi yasa duk wani masoyina na ji an ce za a ma kishiya, wallahi hankali na sai ya tashi in na tuno zama da nawa kishiyoyi. Ina ga har yanzu baki san ya zama da kishiya yake ba. Zama da kishiya, in baki sa tsoron Allah ba za ki halaka. Ki cire imaninki kina bin malamai da bokaye don halaka 'yar uwarki kishiya. Za ki ci ubanki in dai kika ce shiru za ki yi, wai ga ki ta Allah. Kika ce haƙuri za ki yi, to wallahi baki da dama a gidan. Kin zama tamkar wata baiwa, duk wahalar gida ke ce da ta yara. Za ki sha mamaki in dai kika yi sakaci kika zama sotuwa. Hankali kwance za a ƙwace miki miji a barki sake da baki. Rayuwar aure ta sauya miki, kullum cikin tashin hankali, miji ya rabu biyu, in dai yana can hankali duk ya tashi, ki rasa abun yi. Falmata, yara kawai sun ishe ku faɗa da kishiya, ke har da mijin, yara za su iya haɗa ku faɗa. Ga bala'i guda, in dai uwar miji ta fi son ɗayanku, to wallahi taki ta ƙare a gidan, haƙuri ne kawai naki. Ƙawa bala'i ce, lafiya lau za ta jefa ki bala'i ta yi tafiyarta ta barki. Da zaran kin biye wa shawarwarinta, kin shiga uku. Samira, cikin waɗanda na lissafo miki dole sai kin yi ɗaya daga ciki in dai zama da kishiya ya kama ki. Kin ga haka ta faru da ni daga cikin waɗanda na lissafa miki. Allah sarki kishiya ta Mubiya. Ni Samira na sha wahalar duniya wurin Mubina tun ina haƙuri har haƙuri na ya ƙare. Ta bi ta mallake ni da mijina sai yanda ta ce za mu yi. Ranar sai ga ƙawata Hafsa ta bani shawara mu je gurin wani malami a karya min asiri don daga gani ka san asiri ne. Haka muka shirya muka tafi, na masa bayani, nan take ya bani makarin asirin. Kaicona da irin mai halin Hafsa. Ta ce min ai ni ma na fara ramawa, haka kawai na tsaya in ƙyale ta kamar ina jin tsoronta. Ai bokaye da malamai da yawa a gari, don haka da tashi tsaye na anshi ‘yanci na in dawo da mijina gurina. Allah sarki, haka na ji daɗi ina gaban da wata masoyiya mai sona kamar Hafsa. Haka na ɗauki shawara muka shirya zuwa wani gurin shahararren malami. To fa haka ni ma na shiga hannu, wal iyaz billah. Na fara shiga malamai ina neman asiri, duk wanda ya yi da na fara aiki sai ya karye. Ita ma in tana yi sai ya karye. Haka muka koma cikin gida kamar kare da musta. Kowa na ji da kanshi, ba mai taka wani. Ke san me, da yake namiji shege ne, muna cikin haka ya ƙaro mana ta uku. Na san koya aka yi ta ji labarin irin zaman da muke yi. Ruƙayya ta ce kun ci ubanku. Ta ce ku bani wuri, ni ce da gida. Shahararriyar 'yar duniya ce. Ta yi ƙauri gurin duniyanci, ita nata malamai har waje take fita. Da Naija, Chadi da sauransu. Kin ga mu ƙananun 'yan iska ne tun da iya kanmu Najeriya. Haka Ruƙayya ta maida mu kamar bayinta ni da Mubina. Duk malamanmu aikinsu baya yi, ko mun karɓo baya aiki, har muka gaji muka sa wa sarautar Allah ido. Muna mai da na sanin abubuwan da muka yi, har Mubina ƙasa ta duƙa tana bani haƙuri wai ta biye wa sharrin shaiɗan da zuciya zata da zafin kishi ta tashi halaka ni. Na ce mata ba komai, ni ma na roƙe ta gafara, haka muka ci gaba da zaman haƙuri da Ruƙayya ta zamo gimbiya a gida sannan gurin Alhaji. Allah sarki, kar ki so ki gani Alhaji ya koma wani wawa sauna, mu kuma mun koma kamar kaji gurinsa, bai ma san da mu a gidan ba. Ba ruwansa da cin mu, ba ruwansa da shan mu. Haka dai rayuwa take tafiya, shekaran Ruƙayya ɗaya cif ta sa Alhaji ya sake ta. Daman kuɗi ta zo ci saboda Alhaji yana da arziki da rufin asiri. Ta kwashi rabonta ta kama gabanta. Arzikinmu ɗaya duk ta kara asirinmu har da na Alhaji. Yanzu alhamdulillah zama da kishiya sai godiya, sai abin da ba za a rasa ba. Falmata, kin ji kaɗan daga cikin labarin zama da kishiyoyina don wasu ba su faɗuwa wallahi. Lallai Samira dole ki tsori kishiya duk da ke ma kin yi taki ɓarna.
Allah dai ya tsare mu, ni ma dai ban ji a bakinsa ba. Gurin Hajiya na ji tana barin gidana, sai ga shi kin zo, wai tunda bana haihuwa ɗanta aure zai ƙara don ta matsu bata ga jikokinta ba. Amma sai ya dawo na tambaye sa inda gaske ne. Dan ƙari, shi kenan taki ta ƙare tunda uwar shi na raye. Kuma ki shirya zama da kishiya fa sai an yi shi tunda ta furta. Allah dai kawai ya kare ki da sharrinta, Allah ya sa kar ya yarda ya biye mata. Amin. Sallama yake ta yi amma shiru ba a ansa masa ba, ba kowa a falo. Direct ɗakin ta ya tafi ba kowa a ciki. Kicin ya nufa, aiki ya iske tana yi, saɗaf-saɗaf yake tafiya don kar ta ji shi. Ji kawai ta yi an rungumo ta ta baya har za ta buɗe baki ta yi ihu, ya juyo da ita ta gabansa tare da cewa, "Shh, matsala ta da ke kin cika tsoro sweetie." To ba kai ba ne? Ko sallama babu. Wa ya ce miki ban yi sallama ba? Ai ina ta yi baki ji ba. Har ɗakin ki na je ba kya ciki. Na ce na san kina nan. Gefen sajensa ta shafa, Darling ina nan yau aikin dare nake. Sai da na yi magarib sannan na fara, wallahi Samira ce ta zo muka yi ta fira. Ita ta tsaida ni. Har yanzu dai yana rungume da ita, sai yanzu ya sake ta tare da ɗaga kafaɗunsa irin ko a jikinsa ɗin nan. Dogon zancen naki da zai saka kiki min girkin dare, don haka kya ci abinki ke kaɗai. Ya juya da niyyar fita daga kicin ɗin. Da sauri ta sha gabansa, haba darling ka yi haƙuri, ka san yin girkin dare ba halina ba ne. Kawai uzuri ya gitta, hannayenta biyu ta haɗa, don Allah ka yi haƙuri kar ka yi fushi. Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Tunda ta fara magana yake kallonta, daman shi ma da wasa yake mata. Daɗin shi da ita abu kaɗan ko bai kai ya kawo ba ta kafa ba da haƙuri kenan. Shi yasa kullum take ƙara burge shi. Hancinta ya ja tare da murmushi, daɗina da ke saurin katsewa daga wasa shi kenan. Na haƙura, mu je na taya ki aikin. Murmushi ta yi kawai, Allah ka bar shi na kusa gamawa. Kin tabbata? Eh. To sai kin fito ina falo. Shafshaf ta gama, daman tuni ta gama miya, tuwo ta kwashe ta saka a food flask. A tire mai girma ta jera kayan don ta san za su buƙata. Saboda ta san yau a ƙasa za su ci abinci tunda ta makara aikinta. Falo ta wuce, a ƙasa center carpet ta ajiye tire ɗin, tana ɗagowa suka yi ido huɗu, murmushi ya saka mata. Sannu da aiki sweetie. Sannu kai ma, sai ka sauko mu ci ko? To ranki shi daɗe. Saukowa ya yi, a plate ɗaya ta saka musu. Lumshe idanuwansa ya yi da ya ji ƙamshin miyar taushe da ya ji kayan ciki. Haka suka ci abinci suna fira cikin so da ƙauna. Shi dai ta ko'ina yana son Falmatansa. Ɓangaren girki, tsafta, ladabi, komai nata burge sa take yi. Bai san me yasa Hajiya ke son ya ƙara aure ba. Shi dai yana son sweetie. Baya son haɗa ta da kowa. Amma ya iya dole haka ta kama shi. Shi yanda ma za yi mata bayani yake tunani duk da ya san ita mai sauƙin kai ce. Kunnensa ta ja, haba darling tunanin me kake haka tun ɗazu ina ma magana ka yi shiru. Ba komai sweetie, kawai gajiya aiki ne. To ga lemu. Lemu ta yi wanda ya ji madara da su flavor ya sha ƙamshi. Sai santi yake mata da sa mata albarka. Abin ya bata dariya. Dole wai shi abin ya masa daɗi. Sai da ta tabbatar da ya ƙoshi sannan ta kwashe kaya ta nufi kicin. Ko da ta dawo yana saman kujera yana kallon sa. Hannu ya miƙa mata. Zo my sweet. I miss you so much. Murmushi ta yi masa ta ce, miss you too my husband. Ta zauna kusa gare sa. Zai jawo ta ta yi saurin janye jikinta ya ce, me haka? Ta ce, haba, halan baka ji tsami kicin na fito ai. Sai ka bari har na yi wanka tukun. Kina bani mamaki sweetie. Ina ruwana da wani tsami, ni kawai ɗumin jikinki nake buƙata na ji. Za ka ji in dai ka matso. Ni dai ka biyo ni ɗaki, ka ga tafiya ta. Haka ta tafi tana dariya. A tunaninta kamo ta zai yi. Girgiza kansa ya ce, sweetie kenan kina burge ni ina son ki a zuciyata. Ba za na iya rabuwa da ke ba. Ki kwantar da hankalinki ai ba sai kin ce in biyo ki ba ina nan zuwa. Tana isa ɗaki kayan jikinta ta cire ta faɗa toilet ta yi wanka alwala ta ɗauro gaba ɗaya tana fitowa ba tare da ɓata lokaci ba ta gabatar da sallah. Tana gamawa ta cire hijab ɗin jikinta gurin mirror ta nufa mai kawai ta shafa ma jikinta sai body spray kawai ta saka haɗe da humra. Wow, nan take ta ɗau wani ƙamshi har wani lumshe idanuwa take. Wardrobe ɗinta ta nufa wata yaloliyar riga ta ciro kalar sky blue sai kanta da ya sha gyara. Ta sa masa pink ɗin hula.
Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Tana gamawa kan gado ta wuce ta yi addu'a da tunanin bacci zai ɗauke ta. Tana gamawa ta yi lab abunta kan katifa abunta. Tana ji yana sallama amma sai ta yi shiru kamar bata ji ba. Baby, ki tashi, na san ba bacci kike yi ba. Please sweetie, ki tashi. Magana nake so mu yi. Har na fara bacci. Hancinta ya ja, ba wani bacci. Kin yi kyau sweetie na, kamar na haɗiye ki. Na gode. To ina jin ka darling. Falmata, magana nake so mu yi na fahimtar juna. Hope kina ji na. Ta nutsu, ta san ba ƙaramar magana ba ce tunda ya kira ta da real sunanta. Eh, ina jin ka. Falmata, na san ɗazu Hajiya ta zo gurinki. Ta zo miki da wata magana? Eh. To ki yi haƙuri da abin da za ki ji, Hajiya ta matsa sai na yi aure kuma ba yanda na iya, dole zan bi umarnin iyaye. Dum dum gabanta ya faɗi. Da gaske kishiya za ka min? Shar sai ga hawaye. Yanzu shi kenan don Allah bai bani haihuwa ba sai na zamo abin wulaƙanci har ka yadda za ka min kishiya? Haba haba. Tunda ta fara magana yake kallon bakinta yana mai jin tausayinta. Gaskiya bata ƙarasa magana ba ta ji bakinsa yana sumbata yake yi son ransa, sai da ya gama jagulgula ta ya gamsu, sannan ita ma ta gamsu hankalinta ya kwanta. Tashe ta yayi, hannunta ya riƙe. Haba Falmata, ki fahimce ni, kin san dai ina son ki sosai ba na wasa ba. Duk wanda na ga zai wulaƙanta ki sai inda ƙarfina ya ƙare, balle ni da kaina. Ƙara aure da zan yi baya nufin bana son ki ko kin min laifi, a kawai umarnin mahaifiya zan bi. Kin san ke ta daban ce, ba zan haɗa kowa da ke ba. Gurbin ki daban yake a zuciyata. Kina maganar haihuwa, ai ina ga haihuwa ta Allah ce, duk sanda ya ga dama bawa mutum zai bashi. Inda Allah bai ƙaddara zan haihu ba, ko na yi auren ba zan haihu ba. Kawai Hajiya ta kasa gane haka ne. Don haka ki kwantar da hankalinki, yin kishiya ba shine za mu rabu ba. Zama da kishiya baya nufin tashin hankali. Ina tare da ke koyaushe. A haka ya ta bata baki yana kwantar mata da hankali har ta daina kuka. Shashsheka kawai take. Rungume ta yana bubbuga bayanta alamun ta yi shiru. Hakan bacci ya awon gaba da ita. Haka ya shimfiɗe ta yana mai jin tausayinta da son ta a ransa.